Al'amura dai suna ta ƙara ɗaukan zafi tun bayan bayyanan case ɗin Husaina Ilyas. Bayan bayyanan kuma case ɗin Husaina Ilyas, muna da wani case da muka ƙara cin karo da shi ne na Brekete Family ɗin, a inda wata mata ta bayyana daga jihar Kaduna. Ta bayyana ita ma irin halin da mijinta ya samu kansa a ciki, a inda ta bayyana cewa wannan miji nata shi ma soja ne na Navy. A cikin wannan rahoton namu za mu bayyana muku yadda ta kaya tsakanin Aminu J Town da kuma Husaina Ilyas dangane da abin da ya shafi nema mata taimako. Amma kafin nan za mu so mu fara da case ɗin ita wannan baiwa Allah da ta zo da Kaduna, da aka yi tattaunawa da ita dangane da makoman mijin nata da irin korafin da ta zo da shi, wanda shi ma za ku ji muhimman jawabai daga bakinta. Bayanan da ya case ɗin Husaina Ilyas ya ƙara taimakawa wasu matan ƙoƙarin bankaɗo al'amuran da suka daɗe su ma yana damun su, na ganin cewa an sama musu da mafita. Wanda dama sun daɗe da irin wannan damuwa a rai, amma ba su san ina ne za su je a share musu hawayensu ba. Amma bayyana irin wannan tattaunawar da hiran zai yi matuƙar ba da fa'ida da kuma taimaka mai rauni ta fuskan taimakonsa ya kwato haƙƙinsa a hannun waɗanda suka zalunce shi. Wani al'amari ya yi matuƙan ƙayatarwa kuma ya sake buɗe wa mutane ido, ya wayar da su kan cewa idan suna da wata buƙata da suke ganin ta dame su, su garzayo su taho wannan tasha domin a yi tattaunawa da su, duniya ta ji damuwarsu, sannan kowanne ya bada gudunmuwarsa da zai iya bayarwa domin ganin cewa an ceto mutum daga cikin halin da ya samu kansa a ciki. Duk da kasantuwa akwai wasu mutane da suke zuwa su yi amfani da wannan damar su yi ƙarerai domin a ba su bukatun da suke buƙata, kamar wata mata da ta bayyana a baya, ta zo ta yi ƙarerai, aka haɗa mata taimako, daga ƙarshe aka gano cewa ƙarya ne. Amma barin ba ku dama ku saurari wannan hirar da aka yi da wannan 'yar Kaduna dangane da abin da ya shafi al'amarin mijinta wanda shi ma Navy ne.
Ba sunanki?
Sunana Ramlat Ridwan.
Ramlat Ibrahim.
Ridwan.
Ridwan.
Yes, sir.
Ramlat Ridwan.
Yes, sir.
Daga ina kike?
Na zo daga Kaduna.
Kaduna wace unguwa?
Barakallahu, Igabi Local Government.
Barakallahu Igabi Local Government Area. Me ke tafe da ke?
Na gode. Na zo ne na kawo ƙara akan ɓacewar mijina.
Menene sunan mijinki?
Hamza BI.
Hamza BI wani aiki yake yi?
Navy ne.
She say she come from, her name na Ram
Ramlat.
Wane?
Ridwan.
Ramlat Ridwan. She come from Kaduna, Igabi Local Government Area. She carry complaint come because of her husband wey miss. Wani aiki yake yi?
Navy.
She say na Navy e be. Ba mu labari.
Mijina ya kasance yana aiki da Nigerian Navy tsawon shekara 13. In 2022 aka tura shi Port Harcourt service, ni kuma ina zaune a gida ni da mamanmu, watan surukana. In 2023 November, wani ranar Juma'a muka yi waya da shi, yake ce min ya dawo daga masallacin Juma'a, ya samu matsala yana tafiya, ya yi missing step, ya faɗi har ya samu karaya a ƙafa. Na shirya na tafi Port Harcourt saboda in yi jinyan shi. An kai shi asibiti. Na tafi da yaronmu. Na je bacin mun yi jinyan shi a asibiti.
Wani asibiti?
Rehoboth Special Hospital a Port Harcourt. Private hospital ne. Bacin an sallame mu mun dawo, sai muka zauna a cikin base Pathfinder. Da muka zauna, to lokacin makarantar yaron mu yayi, shi kuma mijina ya fara jin sauƙi. Da zan tafi, mamanmu tana ta so mu da ya dawo tare, tun da aka tura shi shekaran shi 2 kenan a wajen da rabi bai dawo gida ta gan shi ba. Gashi da ta ji labarin karayan, to ta damu. Ta ce dan Allah mu dawo a ɗan ƙarasa treatment ɗin a gida. To amma kwamandan base ɗin ya ƙi yadda. Ya ce mijina zai zauna ya ci gaba da ansan magani. To.
Hold on there. She say her husband na Navy e be. Kin san mukamin shi?
Eh.
Me?
AB.
AV. Say im rank na AV. Say e don do 14 years for Navy. Say The year 2022, ko?
Yes.
They come send am go Port Harcourt for operation. E come go. One day, as husband and wife dey call each other, he come tell her say he come back from mosque. As he dey come, wajen matakalan staircase ne?
Eh, an tura shi wani location ne.
Inna ya je buɗe kafa.
Step ne.
So as he dey come down from step of staircase, he miss leg. He come sustain fracture. So she come rush with her child go Port Harcourt. She said the name of the hospital na Reho
Rehoboth Special Hospital.
For Port Harcourt. She said na private hospital. They come stay with am. When the leg don dey go, an yi discharging ɗin shi ne?
Eh, an yi.
They come discharge am. Now, she dey live with her mother-in-law, the mother of her husband. The mother come talk say whether him go come Kaduna to complete the treatment, because for like 2 years plus, she no, wey dem post am, she no set her eyes on am. But according to the wife, she said the commander, ko? Ko?
Eh.
The commander talk say no, say he must complete the treatment there. So na there she stop. Say,
Yes. To, bayan ya hana, ya ce ba zai bar shi mu tafi gida ba, zai zauna ya ci gaba da magani a nan, sai muka dawo gida ni da yaro na. Da muka dawo gida muka ci gaba da waya da shi ko da yaushe, kusan sau uku a rana, saboda yana zaune baya aiki. To, wata
Shekara nawa? Wata nawa?
Wata 3 da dawowanmu. Sai wata rana ina ta kiran shi ranar sati, don na tashi ranar na ga bai kira ni ba. Na ce yau lafiya bai kira ni ba, ina ta kiran shi. Wayan yana ringing amma ba a ɗauka. Har dare ina ta kiran wayan shi, wayan na shiga amma ba a picking. Kuma bai taɓa min haka ba. Ina kiran shi zai ɗauka, ko kuma yana ganin miss call ɗina zai kira. Hankali na ya tashi ni kaɗai a ɗakin. Ranan ban iya yin bacci ba. Da sassafe ni ƙara kiran wayan, wayan yana ringing ba a ɗauka ba. Safiya na yi sai na kira neighbour ɗinmu a can Fatakwal ɗin. Na ce mai dan Allah ya Oga Bala.
Sunan shi? Oga Bala.
Yes.
Shi ma Navy ne?
Navy police ne. Na ce mai ya duba min Baba Haidar, ina ta kiran shi tun jiya wayan shi na shiga amma bai ɗauka ba. Sai ya ce min in yi haƙuri yana duty. Sai ranar Monday zai koma cikin base ɗin. To ni kuma ba zan iya haƙuri ba saboda hankali na ya tashi, na san ba lafiya ba. Sai ina ta tunanin wa zan kira, sai na tuna wani yaro da muka yi zama da shi a asibiti, shi ma ya jinyan yayan shi. Sai na kira shi. Ina kiran shi shine yake ce min wallahi Oga Hamza tun ranar sati 4 ga watan 5 ba a gan shi ba. Ranar na kira shi ranar Sunday kenan. Ya ce min tun jiya Oga Hamza ba a gan shi ba. In ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya za ka ce ba a gan shi ba, ka san baya fita fa, yana zaune kafan bai warke ba. Sai ya ce min eh baya fita, su ma abin da ya ba su mamaki kenan, saboda kowa ya san in dai aka dawo za a gan shi a sama yana zaune da wayan shi, amma yanzu ana ta tambayan shi. To muna haka ina ɗaki, ni ban je na ga yin mamanmu ba saboda na yi tunanin abun kaman wasa ne za a gan shi. Ranar Monday sai ga wani shi ma ya kira ni. Ya ce Madam Hamza, dan Allah kin ji labarin Oga Hamza ne? Na ce wani kalan labari, ku ba ku ba ne kuke tare da shi? Ya ce mun to Oga Hamza dai ya fita ranar sati ƙarfe 4 na yamma, shi ya ga saukowan shi da sanda, yana dogara sanda saboda kafan bai warke ba. Ya ce mai zai je bakin gate ya sai abu, yanzun nan zai dawo. Har yake ce mai ba za ka zo mu fita ba ka sha iska, kana zaune kullum? Ya ce yanzun nan zai je ya dawo. To tun daga fitan ne shine bai dawo ba. Da na ga dai abun ba na wasa ba ne sai na fita. Mamamu tana da hawan jini. Kuma lokacin dama hankalinta gaba ɗaya yana kan shi tun daga karayan nan ta matsi ta gan shi. Kullum tunanin shi take, hawan jininta to yana tashi. Abin da ya sa dama ban yi saurin zuwa in ga mata ba kenan. Haka nan dai na fita na ce mata shiru shiru baki ji ba Haidar ya kira ki ba? Ta ce tana ta son ta mun magana, amma ta yi tunanin ko ya sha magani ne ya sa bai kira ta ba jiya. Na ce mata an kira ni a wajen aikinsu, an ce ba a gan shi ba tun da ya fita ranar sati.
Ƙarfe 4 ba a gan shi ba. Nan muka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaba ɗaya hankalin mu ya tashi a cikin gida. Aka dinga kikiran malamai ana addu'a. To muna haka ina ta jiran su kira ni can officially su sanar da ni cewa ba a gan shi ba, ba wanda ya kira ni. Kullum cikin kuka muke, maman ba ta da lafiya tana kwance. Kullum kullum mutanen nan ba wanda ya kira ni daga can, sai dai mu waya da abokanan shi su ce mun sun dudduba shi ba su gan shi ba. Muna cikin tashin hankali a aka yi kwana 12 mutanen nan ba su kira ni ba officially su sanar da ni cewa mijina ya ɓace. Na gaji ranar na ce ni dai zan taho. Sai yayanmu, babban yayanmu ya ce mu tafi tare. Muka shirya muka taho. Muna zuwa yaro na da yake na je jinya da shi ya saba da shi sosai. Ya ruga da gudu yana "Daddy mun zo, Daddy mun zo." Na ce Daddy baya nan, Haidar ya tafi aiki zai dawo. Haka muka buɗe ɗakin muka shiga. Komai nashi na ɗakin, har maganin shi komai. Hatta power bank ɗin shi kamar zan gan shi a cikin ɗakin nan amma baya nan. Muka ajiye kaya, ko zama ba mi ba, muka tafi detective quarters. Muka je detective quarters na ga regulating officer ɗin Igwe. Na ce mai na zo complain akan mijina, ina ta kiran shi wayan shi. Yau na manta ban ga maka ba, kwana 2 da kiran wayan ya zo ya mutu. Ina ta kiran wayan mijina wayan shi a kashe, ba ku kira ni kun mun magana ba. Me yake faruwa da mijina? Ya ce wa in yi haƙuri, sun san da magana. Suna bincike. Suna bincike a kan shi amma ba su binciko komai ba. Lokacin kwanan shi 12, amma wai suna bincike ko kaɗan ba su san komai akan abun ba. Na ce mai to ina son ga kwamandan saboda mijina escort ɗin kwamandan ne. Na ce ina son in gan shi ya gaya min wani hali mijina yake ciki. Mutumin da kafan shi akwai karaya. Wata 6 ya yi fama da karayan nan, ya samu ya fara jin sauƙi kenan, muna ta murna. Ya fara taka kafan, sannan yanzu a ce ba a gan shi ba, kuma ba inda yake zuwa, ba shi da abokanai. Inda ya da ya samu wayan shi shikenan, sai dai mu dinga waya da shi. Ya ce min to zai wa kwamandan magana. Haka muka zauna kwana 5 a cikin base ɗin nan, kullum ina ta yawo a cikin base ɗin nan amma an ƙi haɗa ni da kwamanda. Ni da yayanmu a tura mu nan a tura mu nan, kullum ba wanda zai iya nuna mana kwamanda, ko ofis ɗin shi ban sani ba a cikin base ɗin nan. Ranar da muka yi kwana 5, ranar kwana 17 da ɓacewar mijina. Mun fito daga regulating office ɗin. Kawai sai na ga motocin kwamanda a kan titi. Ranar ma na je ina ta kuka ni da yaro na da yayanmu akan mun gane dai ba sa son su haɗa mu da kwamandan, sai dai wai mu tafi haka gida ba mu ga kowa ba. Ni kuma na ce ba zan je ko ina ba. Shine kawai sai na ga motoci suna tahowa akan titi, ina ɗaga kai na ga motan kwamandan ne. Haka na tafi da gudu na je na sha kan titin motar nan, na ce sai dai ya taka ni amma sai ya fito ya gaya min ina mijina yake ciki. Na dinga kuka a wajen nan. Amma kwamandan nan bai fito daga mota ba, ina ta roƙon shi ya fito ya gaya min, ni ce mata Hamza, na zo daga Kaduna, ya gaya min ina mijina yake. Me yawa mijina? Ya aka na zo ba zai ma iya gaya min cewa wani hali yake ciki ba. Kwamandan nan bai fito daga mota ba. Na je bakin gilas ɗin shi ina ce mai dan Allah ya fito ya gaya min ina mijina yake. Haka ya zage gilas ya ce wannan wani kalan hauka nake mai a cikin dan wajajen. Ya kulle gilas ɗin shi. Ya sa suka ja ni akan titin nan suka ɗauke ni. Suka ɗauke ni da kan titin nan suka wuce. Muna tsaye a wajen ina ta kuka ni da yarona, da yamu yana bani haƙuri. Muka koma ɗakin mijina muka zauna. Sai ga wani mota daga baya wai ya zo, wai kwamanda ya ce mu zo. Da muka je ofis ɗin kwamandan suka fara faɗa wai akan me zan tsaya musu akan titi, ai da sun harbe ni ko sun taka ni da motan. Na ce mai yayi haƙuri, ni mijina nake nema, na zo ina neman shi amma an ƙi saurara na, an ce wai sai dai in koma gida. Ga mamanmu tana gida, dama a gida an ɗaga mata hankali, an ce mata sun kashe mata yaro.
Ga hawan jini, ita kaɗai muke da shi. Tun da muka zo take ta kira tana mana magana cewa mun gan shi, mun gan shi, muka ce mata ba mu gan shi ba, ko sauraron mu ba su yi ba. To shine kwamanda ya ce wai ai wa ya gaya mun ba sa aiki, suna abin da ya kamata akan mijina, za su fito min da mijina. Amma na zo ina musu wannan hauka a cikin base.
Me sunan kwamandan?
DOC Ibo.
To, shiga.
Ya ce mun ai suna abin da ya kamata, yanzu mu tafi gida. Na ce ba zan je gida ba, ina nan zan zauna har sai mijina ya dawo zan tafi da shi. Wai ya ce wai zan zauna mu ci gaba da musu haukan nan ne mu tafi, zai ansa namba na, zai dinga kira na duk bayan kwana 2 yana gaya min abin da ya faru. Na ce ba, in ji kwamandan, ya ce zai ansa namba na, shi da kanshi zai dinga kira na yana bani labarin binciken da ake ciki. Na fito na ce ba zan tafi ba, ya ce inda sun ce haka ne mu tafi din. Haka da asusuba ya aiko mota da kuɗin mota aka kai mu park. Tun da muka dawo mutumin nan bai kira ni ba. Inna sai wata rana na gaji na kira shi, ina kiran shi na ce mai mata Hamza ce, kawai ya kashe waya. Na kira shi, na kira shi, ya ki ɗaukan waya na. Na mai text bai mun reply ba. Na rasa yanda zan yi, gashi duk ba mu san kowa ba. Wai sai aka ce mana sai mun san ɗan siyasa ko wani babba. Wai shi ne zai saurare mu. Kuma wallahi ba mu san kowa ba, daman shi kaɗai ne dai soja a cikin family ɗinmu. Muna cikin haka, duk wanda na ɗan sani in je in bashi numban kwamanda in ce ya taimaka ko zai ɗauki wayan shi ya ga mai wani bincike suke ciki akan mijina. Da ya ga na dame shi, kawai bayan sati 3 sai ga deserter form ya fito. Wai mijina ya gudu. Wai sun sa ya gudu a cikin aikin soja, mutumin da ya shekara 13 yana aiki. Wai mijina ya gudu. Wai sun sa ya gudu a cikin aikin soja, mutumin da ya shekara 13 yana aiki. Shi kusan shekarar shi 3 tun da ya tafi ba mu gan shi ba, mamu ba ta gan shi ba, sai ni da na je na gan shi. Mutumin da wallahi tun da ya fara aikin nan bai taɓa yin wata ɗaya da mu ba. Shekara 13 nan kullum yana aikin nan. Baya zuwa hutu in dai ba su ba shi hutu ba. Yana da musu biyayya. Bai taɓa karya dokan Navy ba. Amma wai ya ɓace yana cikin buƙatansu. Wai suka ce wai ya gudu. Bayan da za mu ranar wallahi mamu sai da aka kwantar da ita. Ciwonta ya tashi gaba ɗaya, mu rasa yadda za mu yi a cikin gidan nan. Shi ne na rasa yadda zan yi, na samu da ƙyar wani ya samo min namban CNS da Navy Secretary. Na zauna na rubuta musu leta akan su taimaka mana, ba mu da kowa, ba mu san kowa ba. Su duba mun mijina, yana cikin buƙatan taimakon su. Da karaya kafan shi, kafan shi duk ƙarfe ne, ba ta warke ba. Kuma gashi yanzu sun ce sun gudu, dan binciken ma da muke sa ran suna yi yanzu ba sa yi kenan. Wallahi sun ga message nan ta wasu amma ba wanda ya mun reply. Na kikkira su. Ɗayan ma ya ce mun wai wrong number ne. Ɗayan da na kira shi ma kafin in kira shi ya yi blocking ɗin number na. Mun rasa yadda za mu yi, muna cikin wani hali na rashin shi. Ba mu san wani hali yake ciki ba. Yanzu wata na 5 kenan. Shi ne na zo nan baba, dan Allah dan annabi, Brekete Family, ku taimaka min, ku nemo min mijina, ku taimaka min. Ba mu san wani hali yake ciki ba, ku taimaka mana.
I don't know whether somebody go help me translate wetin she talk. Anybody fit help me volunteer make e translate? Okay, make I try. She say After the husband friends don call am tell am say na she call them, na she call one of them.
Bayan wannan tattaunawa, za mu iya garza zuwa ga kes ɗin Husaina Ilyas, wanda shine ya fi damun mutane a halin yanzu. Abin da ya shafi neman taimako da aka yi magana a kai, wanda ya zamanto matsala a cikin wannan al'amari, ko kuma yake nema ya rusa ƙoƙarin da ake ƙoƙarin yi na ganin an ceto mijin Husaina Ilyas. Kwatsam dai bayan bayyanan wannan al'amari, mutane suka dukufa kayan da na'in suna neman taimako domin ganin sun agaza wannan baiwa Allah. A inda shi mai wannan gidan TV ya fito ya yi jawabin cewa a dakata da neman duk wani taimako domin a fuskanci abu guda ɗaya. Idan har Allah ya sa an yi nasara dangane da wannan al'amari, to ko shakka babu za a buɗe ƙofar da zai sa a taimaka ma wannan baiwa Allah. Hakan ke da wahala dai waɗanda suka ba da taimakonsu da kuma ƙoƙarin ganin sun taimaki Husaina Ilyas. Aka fara samun al'amarin da ya shafi zarge-zarge, musamman kan al'amarin Aminu J Town. A inda ya bayyana cewa ya yi hira da ita wannan baiwa Allah, ta ba da izinin cewa a nema mata taimako. Duk da kasantuwan ba ita ce ta nema ba, su ne suka nemi za su mata wannan taimako, ita kuma ta ce ta amince. Bayan bayyana haka da Aminu J Town ya yi, shi kuma wannan bawan Allah da yake hira da ita, Brekete Family, ya fito ya yi jawabin cewa sun tattauna da wannan baiwar Allah, ta ce fa ita ba ta yi magana da kowa ba, ba ta ba da izini domin a nema mata taimako ba. Jin wannan jawabai nata, hakan ya jefa Aminu J Town cikin zargi, a inda shi fa yake tabbatar wa al'umma cewa fa da izinin ta yi wannan neman taimakon, wanda daga ƙarshe dai ya fito ya sake kiranta, a inda ta tabbatar masa da cewa ita fa bata ba da izini a neman taimako ba, wataƙila dai wasu ne suka ɗauki waya. A taƙaice dai za mu ba ku dama ku saurari wannan hiran domin ku ji wane ne ke da gaskiya cikin wannan al'amari, sannan mu ƙara da ƙarin jawabi dangane da wannan al'amari. Shin wannan al'amarin haka yake ko ba haka yake ba? Shin Husaina ta nemi taimako ko bata nemi taimako ba? A hakikanin gaskiya bata nemi taimako ba, amma duk wanda ya kira ta yana so ya taimaka mata bata cewa a'a. A taƙaice dai za mu ba ku dama ku saurari wannan kadiya, sannan kuma sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a ƙarƙashin comment. Amma kafin nan za mu ba da dama a saurari wannan, sannan mu ƙara wasu jawaban, sai mu ba da dama da ƙarshe kowanne ya faɗi ra'ayinsa a ƙarƙashin comment section.
To alhamdulillahi, yau na sha zagi, amma yanzu ne za a ji gaskiyar magana na cewa wannan baiwa Allah da ta fito take ikirarin ba mu yi waya da ita ba, ba ta ce a taimake ta ba, an yi wayan nan ko ba a yi ba? Jama'a, tsaya mana adalci da Allah. Ina so ku saurari wannan bidiyon da zan saka daga farko har ƙarshe kafin ku yanke mun hukuncin da za ku yanke mun. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
So na kira ki kina ta danna busy kamar kina wani aiki.
Ba danna busy nake ba, waya nake yi. Da ina aikin ma ba zan iya ɗaga ta ba, waya nake yi. Sai in ta danna ma busy.
Ni ne na kira ki shekaran jiya na gabatar miki da kaina, ni ne Aminu J Town. Na samu nambar ki a wajen yar uwarki Aisha. Ta ba mu nambar ki kamar yadda na yi magana da ke, na ce an ce za a nemi taimako da sunanki, amma na ce ba zan yi ba, a bani nambar ki sai na yi waya da ke, saboda kar ki ga abin a titi ana yi baki sani ba, kina da damar da zaki ce komai. Muka yi magana da ke, na baki shawari, na ce duk inda kike kina da damar ki dinga ɓuya saboda halin rayuwa da sauransu. An yi haka?
To ka yi haƙuri, a nan da kai wannan maganar, har ga Allah ba da ni kai magana ba, har ga Allah.
Ba da ke ne
Wallahi wallahi wallahi, ka ji uku kenan ko, wallahi ba da ni kai magana ba. Dan ba zan maka ƙarya ba, saboda idan ka gani ba za ka ga alamar mai ƙarya ba. Ni da na yi magana da kai, ko me zai faru zan gaya, amma har ga Allah ban yi waya da kai ba. An ce wai ni na yi magana da kai, wai har ni na ce maka wai ka ce min wai za a haɗa min contribution na kuɗi, wai na ce maka kuma eh, ni na ce wallahi ban yi haka da kai ba, dan ban yi haka wallahi, ka ji wallahi ɗaya ko ban yi haka da kai ba.
To ina ji, gaskiya na gode sosai, kuma ni na san ba za ki yi ƙarya ba, saboda duk wanda ya ganki ya san ba ki kama da mai ƙarya.
Alhamdulillah, kuma me zan ba ƙarya, ribar me zai mun?
Hajiya, to sai ki wannan dan yi magana, ayi haƙuri.
Yawwa, to na yi shiru.
Ranar da Allah, wace ce ta ɗauki waya ki har ta amsa mana cewa ni?
Har ga Allah a ranar, don a ranar da aka ansa wayan nan, ina mai tabbatar maka a ranar aka kai min attack za a kama ni. Kana jin wannan magana? Na ruɗe na. An kai min attack za a Kama ni. To na ruɗe, hankali na yana tashe. To na adda tsawon part ma har na cire SIM ɗin akan waya. Don waya ta ƙaramar waya ce, Itel ne da ni.
Allah sarki.
Yauwa, sai na cire ta, da na cire sai na aje ta. To a ran da muka da abin har rashin lafiya ne, sai na aje wayar. To da na aje wayar, ka ji sanadiyyar da na ce maka wallahi ka ji Allah ɗaya ko ba zan ma karya ba saboda wani abu, wallahi ba kai waya da ni ba. Shi yasa duk wanda ya ce ni yayi waya da ni, zan gaya mai gaskiya, kuma kowa za ka tambaya idan ya ce za a haɗa min kuɗi ko kuma zai gani, ce mishi nake ni yanzu ke ba abin da nake so sai justice. In kuma kana so ka gani, ka zo gurin Ordinary Ahmad Isa. Abin da kowa nake ce mai kenan in dai ka yi waya da ni.
Ina zuwa, kakki damu, na fahimce ki wallahi. Ai Amma tambaya ɗaya ni na so ki dan taimaka min saboda wani dalili.
Yauwa.
Dan Allah, za ki iya tuna wace ce ta ɗauki wayarki ta yi magana a madadinki kuma ta nambar wayarki?
Eto, kai mutum ne yanzu na huɗu ko biyar. Ba zan ɓoye ma ba, da aka ce ya ansa waya da ni alhalin ba ni ba, kai ne mutum na biyar wanda an ɗaga waya. Ba zan ce maka ga wane da wane ba saboda guri ne ba ni kaɗai ba, saboda muna da yawa, ba ni kaɗai ba ce a gurin, kuma dukkanmu mun kawo cases ne. To ranar tension ya kama ni.
Kin san wani abu?
A'a, ban sani
Kin san dai an ce za a taimake ki ne, kamar yadda na ce miki ba ni na ce zan yi ba, ni sa na aka yi aka ce in yi, na ce ba zan yi ba sai na yi magana da ke saboda gudun abin da ya
Haka na ji ka magana nan da ka gaya ma Ordinary Ahmad Isa, duk abin da ka gaya ranar ina zaune ina ji.
Kar ki damu, yanzu kin tabbatar min waya dai waya ki ce, amma ba ke kika yi magana da ni ba, kuma baki san wace ce ta ɗauki waya ki ta yi magana a madadin ki ba.
Ni yanzu ka yi haƙuri da duk da an ce ni da har ga Allah ma idan da na ji muryar kama na ji sunanka da ka gaya mun kai ni da ba zan ɗaga amsa wayar ka ba, amma saboda gaskiya ita ɗaya ce. Shi yasa na amsa wayar ka. Tsaya ka ji mana, ka yi haƙuri.
Da ban ji daɗi ba, ƴar uwata, a matsayina na wanda zan taimake ki, ya kamata ki ce min wance ce ta ɗauki wayata ta yi magana a madadin.
Abba, ka yi haƙuri, harka kake yi ta midiya. Ni kuma wannan gurin da muka zo dukkan mun zo ne a taimake mu. Amma faɗin wane da wane ya ɗaga waya, ka gani ma ban so mata adalci ba. Saboda ni adalci ta zo nema a gurin nan. To kaga kuma me ya amfani ribar me zan samu in ban taimake ta ba a rayuwarta, ita ma ta samu adalci? Kaga bai da amfani. Don Allah tun da hakan ka yi haƙuri, ni da miyauna da miyan dukkan wanda ya maka wanda baka ji daɗi ba, to ka yi haƙuri. Taimako ko na cancanta, amma wallahi ka san Allah ɗaya, wallahi yadda ka nuna kana so na ka fiye min wani nawa, saboda mai duk wanda ya ce yana son ka sanda kake neman buƙata, wallahi ya fiye maka kowa a duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ina son ka har cikin zuci, duk wanda ya ce yana so na ina son shi. Na gode, na gode, na
Amma an daga ƙarshe an tara kuɗi 641,000 kuma da sunan ki aka tara. Ba ki buƙatar su ko kuma za ki tura akan mu tura miki?
Yanzu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri so uku ko? Akwai ran da zan yi magana za ka ji sanda aka bani chance ko kuma lokaci idan yayi, ni mijina nake son fitowa. Idan mijina ya fito, wallahi ina son kowa ya taimaka min saboda ina buƙatar taimako. Amma first of all, wallahi ina son mijina, ka taimaka min, ka taya ni addu'a.
Allah ya fito da shi.
Ku taimaka min, ku taya ni ƙarfi fa ba. Ai ni yanzu ni a tunanina masoya na ai dan ba saboda da fa ina
To alhamdulillah, idan za mu zama masu adalci, kar ka yi la'akari da baka so na haka kawai ka ji baka so na, kamun adalci a wannan magana. Da farko kafin in sharhi akan maganarta, shi wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu, Ordinary President, bari mu gaya maka, idan adali ne kai, adalci za ka yi. A lokacin da na yi waya da kai na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana. Idan gaskiya kake so da adalci ba munafurci ba, abu ɗaya kamata ka yi. Sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu namban nata. Ai kai ta kawo case, kana da nambar wayarta. Tura min nambar wayar da ka ce ka yi magana da mai nambar. Ba haka ba, kira matan nan ka ajiye ta, ka karɓi wayarta, ka ajiye wayan a gabanka, ka ce min, "Aminu, kira nambar wayar da ka ce ka kira ka yi magana da wannan baiwa Allah." Idan na tashi na kira, sai ya zama ƙarya nake, wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin nambar wayar ta zai shiga. Ka kira ni mun yi magana, na gaya maka ga yadda aka yi. Ka ce a tafa wa Aminu J Town cikin girmamawa da mutuntawa, na ji daɗi yadda muka yi da kai, na ɗauka magana ta wuce. Kawai sai na ga bidiyon ka kana cewa Wai kaje something like wasu irin maganganu na cin mutunci da tozarci. Idan da gaskiya kake so, kana so ka gane mun yi waya da matan nan ba mu yi ba, cin zarafinta muka yi, so muke mu nemi kuɗi da ita. Abin da ya kamata ka yi, wayar ta za ka fara karɓa ka duba. A matsayin ka na wanda kake da namba na, na kira ka, ka duba akwai miss call ɗina a wayar ta ko babu. Ka shiga call history ka duba minti nawa ne ina waya da ita ko babu. Amma da ke ba gaskiya ba ne, dama kai ma kana da naka interest din, ko kuma a'a, baka so wani ya samu credit din ya taimake ta. Taimako dan Allah ake, ba wanda ya isa ya ce ba zai hana mu mu taimaki wani ba. Ba wanda ya isa ya ce zai hana mu taimakon wani. Ba kai ka haife ta ba, ba ka da gadon ta, ba ta da gadon ka. Hasali ban san ta ba, ban da alaka da ita. Bidiyon da ta yi take kuka, ban ma taba zama na kalli bidiyon full ba. Aka kira ni aka ce in taimaka, na ce ba zan ba sai na yi waya ta. Aka ban nambar ta, na kira ta, muka yi waya da ita. Ka mata barazanan cewa idan ta amsa cewa ta yi waya da mu za ka janye hannunka a case ɗin. Ta fito gidan rediyon ka tana kuka, gidan TV tana ba ta yi waya da mu ba. Shine na kira ta a waya da namba na, na kira ta dinga danna min busy, sai na kira ta da wani namba, shine ta ɗauka. Ka ji irin mangan da take saboda rainin wayo. Wai wayar ta ne muka yi waya da wayan, amma wata ce ɗauka. Wace ce? Wai ba za ta faɗa ba saboda ba za ta tona ma wacce ta ɗauki wayar ta asiri ba. Amma wayar ta ne. Kakkure yana mana wayo, kakkure yana mana wayo. Duk abin da muke, saboda mun san muna da munafukai da tsinannu da ke bibiyan mu su kamo sharrin mu, sai yasa duk abin da za mu yi mukan yi shi akan tsari. Duk mai hankalin ya ji maganar da matan nan ya san ƙarya take yi. Ta yi waya da mu, ta ce wai wayar ta ce, amma wata ce ta ɗauka a lokacin an bi ta. Waye za ta ɗauki wayar ki ta ba da umarni a kanki? Yanzu ma na ga rainin wayo ne na bidiyon da ta saka las, take buɗan baki take gaya mutane wai ita ba ta yi waya da mu ba, har tana kuka a studio. Saboda mu za a gaya wa fim, mu za a gaya wa acting. To ba wanda ya sai hana fitowa mu kare kanmu. Mu yanzu muka fara magana. Ƙarya ne mun yi waya da ita. Idan ta ce ƙarya ne, a zo a zauna da mu, a je kamfanin MTN a duba, ko kuma a ɗauki wayarta. In ma ta goge namban mu, a shiga call history za a gani. Mu ba dabbobi ba ne in kai kana aiki da jahilci. To assalamu alaikum, yau za a gani na bidiyo da kuɗi a hannuna. Wannan bidiyon naka ne, Alhaji Nura Nitel. Cikin girmamawa ina maka fatan alkhairi, ina kuma addu'an Allah ya ƙara lafiya. Jama'a, suna na Aminu Jetam. Yau kwana 2 ina zaune, Nura Nitel ya kira ni. Muka gaisa, ya ce min, "Aminu, na san kaga bidiyon wata baiwa Allah da yake ta trending, wacce matar wani soja ne da aka kulle tsawon shekara 6 ana neman a mata ba a mata adalci ba." Na ce na gani, gaskiya ne. Ya ce, "To da Allah, matsayinmu na yan uwa musulmai, mun yi magana da Bulama Bukarti da wa'yansu mutane, muna so mu taimaka wa matan nan, mu sa a ɗan tara mata kuɗi, sakamakon duk wanda ya ga abin nata abin a tausaya mata ne, ta yadda za ta taimaki kanta, ko da abinci ne su siya da wasu abubuwa. Idan ma abin ya kai yadda ake so, muna iya siya musu ko da gida ne. Idan shi ordinary president ya yi ƙoƙari aka sake mijinta, to mu kuma sai mu taimaka musu da wannan kuɗin ta wani ɓangare." Maganar da na mai na farko, na ce, "Oga, wallahi bana goyon bayan mu yi wannan abun." Ya ce, "Saboda me?" Na ce, "Saboda irin problem ɗin da ake facing, muna iya yin wannan abin ya zama mana matsala." Alhaji Nura Nitel ya sani na gaya mai. Bulama Bukarti mun yi waya da shi, sai da na gaya mai irin wannan kalubalen. Wayannan mutum biyun shaidu ne, da su ne waya kuma su suka kira ni. Suka ce a'a, mu yi dama da aikin alkhairi sai ka facing challenge da ƙalubale. Na ce musu, to shikenan, kun matsa ne, amma in ba haka ba ni ba zan ba. Na ga bidiyon amma ban taɓa tunanin in yi haka ba sakamakon irin matsalar da muke facing. To amma kafin mu kun yi magana da ita? Ni ba zan yadda mu yi amfani da account ɗina ba a yi magana da matan nan kuma ni da ita ba. Aka tura min namban wata 'yar uwarta ce, muka yi magana da 'yar uwar, ta ce to bari ta haɗa mu da ita, ta tura min namban matan nan. Na yi waya da ita. Idan ban yi waya da ita ba, Allah ya tsine min albarka. Ni na fara ba ta shawarin cewa a duk inda take ta ɓuya, saboda za a iya neman ta akan maganar ta fita ta yi. Muka yi maganganu sosai ni da ita, kuma duk maganar da muka yi da ita ina da recording a waya na. Na yi hakan ne saboda evidence, na san halin rayuwa, wanda ka je taimaka shi zai fara zama maka matsala. Bayan mun gama waya da ita, na kira su Nura Nitel, na ce musu, eh, mun yi magana da ita, an gama komai da komai, kaza kaza. Suka ce su ma sun yi magana, suka ɗauki account number organization ɗinmu suka ɗora. Alhamdulillah, mutane suka yi iya ƙoƙarin suka fara taimakawa, saboda halin da aga tana ciki an tausaya mata. Da safe jiya sai na ga ordinary president ya yi bidiyo yana cewa su ba su ce a taimake ta ba, wasu na amfani da sunanta suna neman kuɗi da sauransu. Ya yi maganganu sosai marasa daɗi, kuma a kanmu yake. Alhamdulillah, na samu na yi magana da shi yana program.
Na bayyana mai yadda aka yi, ya appreciating, muka yi magana cikin mutunci da mutuntawa. Na ji daɗin yadda ya karɓe ni da yadda muka yi magana, kuma ya fahimci ga yadda aka yi, ga kuma wanda suka samu, kuma ba sun yi da mummunan niyya ba ne, sun yi ne don su taimaki wannan baiwa Allah. An gama magana, na yi tunanin magana ta wuce, sai ga bidiyo nashi da yamma ya yi hira da wasu 'yan jarida, suna tambaye shi, yana cewa ya yi magana da matan nan, ta ce ƙarya ne, ba ta yi waya da mu ba. To da farko, idan kuna so ku kama mu akan ba a yi waya da mu ba, abin da ya kamata ku yi na farko, matsayin ku na masu ilimi, sai ku ce mu ba ku namban wayar da muka yi wayar da ita, ko kuma ku tsiye mu ku ce mu haɗa conference, ko kuma matsayin ka na wanda kake taimakon ta, na tabbata kana da namban wayar ta, sai ka ce in baka nambar da na ce na yi waya ta, ka duba nambar da kake da shi ne, ko kuma ƙarya nake, wani namba zan baka. To amma duk ba a yi haka ba, saboda ba gaskiyar ake so ba, kawai so ake a ɗan taɓa mutuncinka, ko kuma kawai mutum na neman wani credit, yana ganin kamar ka shiga sabgar shi ko kuma wani mai can dai wannan matsalar ku ce. To alhamdulillah, Alhaji Nura Natal, kamar yadda ka sa ni an stopping wannan abin, ga kuɗi ₦641,000, kuɗin da aka tura saboda wannan baiwa Allah, gashi na ciro. Abin da za a yi da kuɗin nan shine za mu nemi matan nan duk inda take, mu haɗu da ita, mu bata kuɗinta, kuma sai mun yi bidiyo duniya ta ga mun bata. In ba haka ba kuma, shi ordinary president zan neme shi ya kira mu, mu zo studiyon shi mu ba da kuɗin a idan duniya, kowa ya gani a san mun bayar. Alhamdulillah, da farko duk wanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna muku godiya da fatan alkhairi. Duk uban da kaga ya kafe mu ya zage mu a cikin wannan sabgar, na rantsa da Allah ₦5 bai iya bayarwa, dama tsinanne ne, sai dai ya ci bashin data, ya ci mutuncin mutane. To Allah ya saka da alkhairi. Masu zagi, ku ci gaba da kaftawa. Wallahi kuka daina zagin mu, baya zami. Inda cuta muka sa gaba, tuntuni da mun yi kasa, dan ba irin bibiyan mu da sharrin da ba a yi an kasa kamo mu. To Allah ya sa mu dace. Alhaji Nura Natal, ga wannan kuɗin na ciro na baiwa Allah na, insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To wani al'amari da muke iya ganin sa baki ɗaya, za mu iya fahimtar cewa akwai al'amarin da ya kamata mu gane guda biyu. Na farko dai, shi dai Brekete Family da ya hira da wannan baiwa Allah da yake ƙoƙarin nema mata mafita, akwai kurakurai cikin al'amarin nasa, wanda kuma dukkanin barakar da aka samu daga gare shi ne. A sadda ya zo ya jawabin cewa baya buƙata a nema ma wannan baiwa Allah taimako, yana so ya fuskanci yadda za a yi ƙoƙarin ceto ta ne. Wanda dama a cikin tsarinsa shine yake ƙoƙarin buɗe ƙofar taimakawa, ba wasu mutane ba. A inda shi kuma ya ji labarin ana ƙoƙarin taimaka ma Husaina, sai ya ji labarin cewa da yawunta ne ake neman wannan taimako. Daga nan ya barazana cewa idan har da yawunta ne, zai iya cire hannunsa a cikin wannan al'amari, domin nan ba batun maganar neman taimakon kuɗi aka zo yi ba. Ana batun maganar nemo yadda za a ceci mijinta ne. A inda wasu suke ganin cewa wannan jawabin nasa akwai kuskure a ciki, domin cewa idan da yawunta ne ake neman taimako, shi zai iya cire hannu cikin wannan al'amari, kuma samsam bai ji daɗinsa ba. Abin bai kai al'amarin da za a tada jijiyan wuya ba, domin ko shakka babu dukkanin mutum da ke cikin wannan yanayi babu ta yadda za a yi idan aka nufi taimaka masa ya ce a'a. A wannan mataki dai ita Husaina bata buƙaci a taimaka mata ba, amma dai an mata tayin cewa za a taimaka mata, ta ce babu damuwa. To ina ganin cewa a cikin wannan al'amari babu laifi a cikinsa. Idan ma akwai laifin, to sai ya gargaɗe ta da ganin cewa ki dakata da batun maganar neman taimako, tunda har mun riga mun yi maganar cewa a dakata, to a dakata. Amma ba batun maganar cewa dan ta ba da umarni ko kuma ta aminta da cewa a nemi taimakon ya zama laifi ba. Yana iya zama laifi ne bayan ya gargaɗe ta ta ci gaba. A kuma wannan waya da za mu iya fahimta wanda Aminu J Town ya kira ta daga baya, za mu iya fahimtar cewa ta ƙi yadda ta amsa laifinta da Aminu J Town ya zarge ta da shi, sakamakon cewa wannan mutumi zai iya cire hannu dangane da taimaka mata. Za ta iya ƙin amsa laifinta sakamakon yadda ta ga ana mata barazanar janye hannu dangane da taimaka mata. A inda ake ganin cewa ta iya yiwuwa sun yi waya da Aminu J Town ɗin kuma ta amsa cewa a nemi taimakon, amma daga baya ta zo ta musanta. Hakan ya biyo bayan tunanin abin da zai biyo baya ne. Amma ba don cewa al'amarin bai faru ba, wannan shine kallon da ake wa abin. Kuma ta yi hakan ne ba don kuma sai don ƙoƙarin cewa an ceto mijin nata. Shi kuma Aminu J Town ya kasa ya tsare ne domin ganin ya tsira da mutuncinsa, sakamakon yadda wasu ke bibiyansa da sharri don ganin sun ɓata masa suna, ya sa ya zama dole ya kira ta domin ya tabbatar da cewa fa shi fa ne ya kira a wannan lokaci yana neman izininta, kuma ta bashi izini ya ci gaba da neman taimako har ya tara kuɗi naira kimanin 600,000 da 'yan doriya. To za mu iya fahimtar wannan al'amari dai kowanne yana neman hanyar da zai kare kansa ne. Amma dai da za a aminta cewa an yi kuskure, shi kenan a yafe min.
To ina ganin cewa wannan kes ɗin zai mutu kuma kowa zai tsira da mutuncinsa. Shi kuma Brekete Family ya janye kalamansa na cewa zai daina taimaka masa. Kowane ɗan adam ajizi ne kuma masu laifi ne. Duk lokacin da muka yi laifi muna buƙata kuma a yafe mana. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan musifa ya kuma ba su mafita baki ɗaya.